أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka a yau, wanda muke yammacin 26 ga watan Safar na shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda ya daidai da 30 daidai ga watan 8 na shekara ta 2024 miladiya. A ci gaba da gabatar da wannan muhimmin darasi mai albarka na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan majalisi na Masjidil Qur'an, wadda yake a makarantar Uthman bin Affan li Tahfizul Qur'an da ke nan garin Darai ta ƙaramar hukumar Jahun, wadda a karatun da ya gabata mun tsaya a aya ta 31 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa'i. Yau kuma za mu tashi akan aya ta 32, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wala tatamannaw. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا.
Na'am.
واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala tatamannau ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Allah ya ce, kada ku ke burin falalar da Allah ya yi wa sashen ku zuwa ga sashi. Wannan ya fi ka, to shi kenan ka yadda ya fi ka, kai ma ka fi wani, ka yadda kai ma ka fi wani. Wannan ya fi ka arziki, kai ma ka fi wani arzikin. Wannan ya fi ka ilimi, wannan ya fi ka shekaru, wannan ya fi ka daraja da alfarma. To wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, ma'ana wala tatahasadu kenan ala ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku ke yin hasada a bisa falar da Allah ya yi wa sashen ku zuwa ga sashi. A wannan ayar dalilin saukarta shine wasu ne daga cikin mazaje sai suke cewa yadda Allah madaukakin sarki ya kaddara a wajen gado namiji zai ɗauka sau biyu, mace ta ɗauka sau ɗaya, to wajen lada ma in aka yi aikin lada kasan namiji biyu ne, na mace kuma guda ɗaya. To su ma sai Ummu Salama, Allah ya ƙara mata da, sai ta ji wannan bayani ta ce, kash, kai can mu, ina ma a ce mata su ma suna fita jihadi kamar yadda maza ma suke fita, don mu zamto ɗaya da su wajen lada. Suna fita su yi jihadi, mu kuma gashi ba ma iya fita. To shi ne kaga kowa dai yana buri.
Ya Allah ya ce to wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Ku daina ganin wato kyashin falalar da Allah ya a tsakankanin. To a faɗar shi kuma Abdullahi dan Abbas ya ce wala tamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, ne ya ce la yatamanna ar-rajula mala akhihi, kada mutum yake kyashin kuɗin ɗan uwansa ko dukiyar ɗan uwansa, yake burin cewa dukiyar wani ina ma ta dawo gona, bakar hasada kenan. Wala imra'atihi, sannan kuma kada yake burin matar wani. Kawai kaga wani ya auri mace, wataƙila kai sai kaga ta burge ka, kawai sai ka ce ina ma wannan matar da ya aura ta wace. Akwai wani bawan Allah, wani ya yi aure kuma sai koma yake gulma yana cewa wannan yarinyar ya ma za a yi ta auri wannan talaka, ai ta samu masu kuɗi irinmu, ka je irinsa. Kuma ta riga ta yi auren, amma duk da haka bai daina burin matar wancan wanda ya aura ɗin ba. To shine wala yatamanna ar-rajul mala akihi wala imra'atihi wala dabbatihi. Ko abun hawan mutum ka daina burin kai in Allah bai baka abun hawa irin nana ba, to ka daina kyashin cewa wani yana da abun hawa ni ban da shi. Aka ce dabba a nan shine duk wani nau'in abun hawa. Abun hawa na zamanin da ƙololuwa shine raƙumi, daga nan kuma sai alfadari, sai jaki. In kuma dabba ce wacce ba ta hawa ba, raƙumi yana daga ciki a hau kuma a ci, doki kuma za a hau ba za a ci ba, jaki ma haka. Amma akwai saniyoyi da tumakai da sauran dabbobi na ni'ima waɗanda ake ci. To Allah ya ce kada kake burin cewa wani ka gani yana da wata dabba, kake ƙyashin cewa ina ma taka ce ba tasa bace ba. Babban abin da zaka ce idan ka ga wani Allah ya azurta shi da wani abu wanda kai baka da shi, abin da zaka ce shine Allahumma rzuqni mithlahu, ya Allah ka azurta ni kwatankwacin arzikin da kai wa wani. Kuma irin wannan addu'ar ɗin da zaka yi sai ka tabbatar da cewa ka ga wanan yana abin alheri da abin da ya samu ɗin. Yawwa, ba mutum ya samu dukiya kaga yana bankaura, yana shashanci, yana sharholiya, kake cewa kai ai ni ma da zan samu kuɗi irin sa abin da zan yi ma sai ya fi nasa. To wannan kana roƙa kanka masifa ne da bala'i. Sai dai idan ka ga mutum yana da dukiya, yana sadaka, yana gina alkhairai da yawa, sai kake fatan kai ma ina ma ka samu dukiya irin tasa. Ba kuma kana tunanin cewa shi idan ya rasa kai ka samu ba, a tasan ta zauna a gunsa, kai ma Allah ya baka. Abin da ake so kenan. Shi yasa a duk lokacin da ka ga wani abu a gurin mutum, ko tufafi ne, annabi sai da ya ce ga yadda zaka faɗa kaga mutum ya sa sabon kaya. Daidai da sabon kaya kaga mutum ya saka, ga abin da zaka faɗa. Sai ka ce tubli wa yukhlifu Allah ta'ala lak. Abin da ake faɗa kenan. Ma'ana kana nema wa kanka kai ma gafarar hasadar da ta zo ranka cewa wannan kayan da ka gani in ma ranka ya ɓaci, kana neman gafara kuma kana so kai ma Allah ya mallaka maka irin wannan. To amma saboda jahilci irin na mutumin ƙauye, shi fa ba ƙauye daidai da riga an ka canza ya ji haushi. Shi yasa zaman ƙauye yake da masifar wahala. Zaman ƙauye yana da bala'in wahala. Daga mutumin ƙauye ya ganka da kaya fes, sabon ɗinki, sai ya kaga ya yi maka ya kaga ya ma wata dariya, kuma ba dariya ba ce, yaƙe ne, zuciyarsa ita ba ta so. Shi yasa zaman birni ya bambanta da na ƙauye. A birni ba ruwan wani da wani, kowa harkar gabansa yake yi. Amma ƙaramin zama, ai duk abin da kai a ida kake. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku ke burin ababan da waɗansu suka samu na falala da Allah ya farlanta su akan ku, kuke ƙyashi kuna hasada a kai. Sai Allah ya ce lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabna. Wato mazaje Suna da rabansu cikin abin da suka aikata. Su ma mata suna da kasansu cikin abin da suka aikata. Shi ne mata suke cewa ai kamar yadda aka rage wa maza, kamar yadda aka rage mana, aka ce su maza a ba su kaso biyu, mu a ba mu kaso ɗaya, to shikenan haka uzurrukan ma za su sha bamban, in ji mata kenan. Suke cewa ai tun da dai a gado mace za ta ci rabin kasan namiji ne, to in an yi laifi ma Allah zai yi wa mata uzuri sama da maza, zai zamto su zunubinsu kaɗan ne akan na maza. To shine Allah ya saukar da wannan ayar, wannan gabar ta lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Mata maza suna da nasu kasan nan, duk abin da suka aikata akwai zunubin su yana nan. Su ma maza a matan su ma suka aikata zunubin su yana nan cikin abin da suka aikata. Saboda haka wala yatamanna ahadukum akthara mimma amila, kada mutum yake burin a bahi sakamakon abin da bai kai abin da ya aikata ba. Ka yi aiki kaɗan kuma kake burin cewa a baka mai yawa saboda rauninka. A ka dage kawai ka yi aiki. Abin da aka fi so, Allah ya ce was'alullaha min fadli, ku yi ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala falalarsa jami'an, ar-rijal wa nisa kenan, da mazan da matan. Abin da aka fi so shine ka roƙi Allah falalarsa, Allah ya farlanta ma, ya buɗa maka kamar yadda ya buɗa wa wani. Fadlihi ma'ana rizqihi kenan. Ku roƙi Allah madaukakin sarki arzikinsa, tunda shine mai bayarwa. Duk wani wanda kake ganin yana da tarin arziki, Allah ne ya bashi. Kuma daga cikin taskar Allah ɗin ko ɗigo ba a ɗauko ba, ko a samu allura a tsoma a cikin kogi ba a sa ba ɗauko ba na yawan taskar Ubangiji. To kai ma an ka roƙa Allah zai baka. Inna Allah bi kulli shay'in alima, Allah subhanahu wa ta'ala masani ne fi ma yaslihu li kulli wahidin minhum min al-ashab ko min as-siham wa biman yaslihu lil jihad. Allah madaukakin sarki masani ne a komai cikin abin da ya kasafta na kasan maza ya zamto shi ne biyu akan na mata, cikin abin da ya kaddara na maza su ne za su je jihadi. Allah yana sane da haka. Saboda haka babban abin da za ku yi, was'alullaha min fadli. A wata kirar aka ce waslullaha min fadli. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa likullin ja'alna mawaliya, kowanne daga cikin maza da matan mun sanya musu almawali, ma'ana majibinta lamari, makusantansu kenan. Maza an sa musu makusanta, maza ma an sa musu makusanta, ma'ana kowa yana da mawali, maulansa, majibincin lamarinsa. Allah ya ce wallazina aqadat aymanukum, su kuma waɗanda kuka ƙulla rantsuwar nan a kansu, to fa'atuhum nasibahum, sai a ba su kasansu. To wannan ayar ta sauka ne dangane da mutumin da ko kuma mutanen da suke ɗaukar waɗanda ba za su ci gado ba daga cikin ‘yan uwansu, su yi wasiya su ce wane zai ci gado na kamar yadda ɗana zai ci gado. Sai ka ga mutum ya ɗauko wani abokinsa ko kuma ƙanin babansa ko wan babansa, bayan kuma ga babansa da kuma ‘ya'yansa suna raye, sai ya ce su ma waɗannan za su ci gadonsa kamar yadda sauran za su ci gado. To shi ne Allah madaukakin sarki ya ce wali kullum, kuma maza suna yi, mata suna yi. To sai Allah ya taka musu birki, ya ce wali kullum minar rijali wan nisa'i, ma'ana kowanne daga cikin maza da mata, ja'alna mawaliya mimma taraka, mun sanya wa su waɗannan almawali ɗin kaso cikin abin da za ka bari. Za ka iya yin wasiya cewa a baiwa na abu kaza a cikin dukiyarka, amma ba za ka ce a raba gado da shi ba. To shi ne abin da Allah ya sanya na kaso. Amma haramun ne mutum ya ce wani zai gajen kamar yadda ‘ya'yana za su gaje ni. Sai dai ka yi wasiya a baiwa na kaza, a baiwa na kaza.
Amma wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum, duk waɗanda kuka ƙulla rantsuwa a kansu kuka ce kun sanya wasiya a taimaka a ba su kaza, to fa'atuhum nasibahum, to a ba su wannan kasan nasu. Saboda haka idan mutum ya yi wasiya, in dai wannan wasiyar tasa ba ta ɗebe kaso 2 cikin dukiyarsa ba, ana cikawa. Amma idan aka ta ɗebe kaso 2 na dukiya, to shikenan ba za a yi amfani da wannan wasiya ba, sai dai a ɗauki kaso 1 cikin dukiya a yayi yawa maki. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Allah subhanahu wata'ala dangane da dukan komai mai shaida ne, ma'ana shahidan, yana cikin shaida, in utitumuhum aw lam tu'tawhum, ko kun ba su ko ba ku ba su ba ma dai Allah subhanahu wata'ala ya sani. Saboda haka a mutum yana da kowanne mutum, namiji ne ko mace, yana da makusantansa waɗanda su ba sa iya cin gadansa matuƙar ga 'ya'yansa ko iyayensa suna raye. Amma dai waliyansa ne, duk abin da aka zo na walittaka za su shige masa gaba. Kuma gashi yana dukiya, watakila su suka tara da su aka tara dukiyar kafin zuwan 'ya'yansa. To wannan abin da Allah subhanahu wataala ya ce a kansu, su wasiya ake a ce a ba su abu kaza. Amma haramun ne mutum ya wasici ce dan wane makusancinka ne, amma ba shi da damar cin gadon ka, kai wasiya ka ce in an tashi raba gado a ba shi gado kamar yadda za a bi 'ya'yanka ko iyayenka. To yasa Allah ya wannan togaciyar. A gaba sai Allah subhanahu wataala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهم واهجروهم في المضاجع واضربوهن. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ma'ana bayan Allah ya tabbatar da cewa wa likullin ja'alna mawaliya mimma ayar mu ta farko, wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum 'ala ba'din lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabu. Kuma a nan sai Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Su wannan mazajen su ne tsayayyu, su ne shugabanni akan mataye. Ba dan komai ba, bima faddala Allah. Kaga kenan wala tamannu ma faddala Allah, bima faddala Allah ba'dahum ala ba'din, saboda falalar da yayi tsakankanin su sashi bayan sashi. Allah ya farlanta maza, kowa akwai falalarsa daban. Magidanta suna nan kala kala, wannan yana da damar da wancan ba da ita, ba'dahum ala ba'd. To ke wacce ke mace ce wacce ga namiji wanda shine alqawwam qayyimu alayki, to duk abin da kika ga yayi miki iya daidai gwargwadon sa kenan. To wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, kada kuma kike burin abin da kika gani a gurin makotanku. Makotanku sun yi miya, sun yi shinkafa da miya har da naman kaza, ke kuma mijinki abin da Allah ya hore masa shi kwaki za a ci. Yawwa, eh, shi kawai kuɗin kwaki ne dai. To kada ki jiyo ƙanhin miya a can gidan ki ce ke ma dole ki tada rigima, wai mijinki ke ma sai ya sayo wannan, sai ya sayo ke ma kazar. Dan mun ba na ta ɗauki.
Kada ki ce dole shi ma sai ya abin nan, sai ya kawo miki naman kaza. A'a, shi iya abin da Allah ya hore masa kenan. Ba'dhum ala ba'dhin kenan. Wa bima anfaqu min amwalihim, kuma babban abin da ya sanya su mazajen za su zamto su ne shugabanni na mataye shine wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abin da suke ciyarwa na dukiyarsu. Shi yasa dole namiji ya zama shugaba, saboda abin da yake kashe ba na dukiyarsa ya ciyar da matayensa. To wannan dalili ne malamai suka ce duk lokacin da aka ce kuma namiji ya gaza samun abin da ya gaza ciyar da iyalinsa, to kuma duk abin da ya faru da shi ya jiyo. In ma matarka ta ƙi ma biyayya dan baka ci da ita, to kai ka jawo. Dama dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka zama shugabanta saboda wannan ciyarwar, to baka ci da ita. So saboda kaga kenan za a samu ƙarancin biyayya in dai ita take ci da kanta. Sannan da Allah madaukakin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, maza su ne tsayayyu, su ne shugabanni na mata saboda falalar da Allah ya yi wa sashinsu bayan sashi. To nan ma da Allah ya kuma a ayar ba da Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din, to kar kuma shi ma ita ma macen take burin cewa ina ma ni ce zan fita na nemo abin da za a ci din, kada take fatan haka. Duk lokacin da aka samu mace aka ce wannan mai zaman kanta ce, ita take ci da kanta, to duk dukiyarta ba ta da daraja sosai, domin ba gadon mace ba ne fita ta nemo abin da za ta ci. In ka ga mace ta fita tana neman abin da za ta ci, to ba yadda aka so ba. Kanin miji wai ya fi miji kyau. A abin da aka fi so namiji ya nemo ya baiwa mace. In ita kuma macen ta ce a'a ai bari tun da ya fita ni ma bari na fita na nemo, to an yi tamannau, an yi burin ta yi ƙyashin wannan fitar da yake, ita ma dole sai ta fita. A asalin gundarin wannan ayar, ko kuma bari mu ƙarasa ta, Allah ya ce fasalihatu, mata waɗanda suke na kirki su ne ƙanitatun, ma'ana ba'i'atun kenan, masu biyayya, masu yi wa Allah da'a, hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, masu kiyaye mutuncinsu ne a ɓoye, a fi a mutuncinsu wadda Allah ya ce su ɓoye suka ɓoye hi, bima hafizallah, cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu na kariya. Masu kiyaye mutuncin kansu kenan. Mace mai ɗa'a, mai kamun kai, mai ɓoye sirrin mijinta, ita ce matar kirki. Amma wallahi ta khafuna nushuzahunna, sai Allah subhanahu wataala ya ce ita su kuma waɗanda kuke tsoron hayaniyarsu daga cikin mata, to babban abin da za ku yi musu shine fa'iduhunna. Farko wa'azi ake wa mace tukunna, ka jawo mata aya da hadisai. In kuma bata ji ba, sai ka kunno, ka nemo wa'azi zazzafa na wani malamin ka kunna mata. In duk bata ji wannan ba, wahjuruhunna fil madaji'i, sai kai mata yaji. Kaji namiji ne ke yin yaji ba mace ba. Amma yanzu bini bini sai ga mata sun yi yaji, to ba ke ce da yaji ba, namiji ne mai daka yaji. Shi ya kamata ya yi yaji ya taho masallaci ko ya tafi wani gun. A ƙa'idar musulunci namiji ne ke yaji, saboda annabi ma ya taɓa ƙaurace wa matansa wata guda ya musu yaji. To idan yajin ka ya ƙi yiwuwa, ka yi yajin ka, yajin ka da abin da ake dai an ɗora, wadribuhunna, to sai Allah ya ce sai kuma a dake su. Za mu bayani akan dukan, ba duka ne irin na 'yan nan ba ba. Bayan ata'anakum, idan kuma suka dawo suka ci gaba da yi muku biyayya, to fala tabghu alaihinna sabila, to kuma ba ku da sauran a cutar da su domin sun samu mafita. Inna Allaha kana aliyan kabira. Sannan kuma ka sani duk girman can naka da aka ce kai ne, ku ne qawwamuna ala nisa'i, Allah ya ce inna Allaha kana aliyan, Shi kuma Allah shi ne sama da ku, kuma kabiran, shi ya fi ku girma, shi ne mafi girma a kanku. To saboda haka mataki ne guda uku: wa'azi, ƙauracewa, daga nan kuma sai duka. To shine a ƙasar ko Indonesia ne, su an ce su matansu ba sa jin wa'azi, sannan ba sa jin ƙauracewa, su kawai duka suka fi ji. To wannan aya ta "Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i" ta sauka ne akan wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda matarsa ta yi masa kuskure, shi ne ya dake ta, shi ne Sa'ad bin Rabi'. Shi ne matarsa ta yi masa rahin ɗa'a, wadda ake ce mata a Bintu Muhammad bin Muslima. To lokacin da ya dake ta, sai ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa: "Ya Rasulullah, mijina ya dake, gashi har ya ji min ciwo." Ka ji rauni ya ji mata. Fa amara har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil qisas. Sai Annabi ya ce to aje ai qisasi, a auna dukan da ya miki sai ya biya. Saboda haka fa nazala Jibril min sa'atihi bi hadhihi al-aya. A cikin wannan lokacin sai ga malaika Jibril ya saukar da wannan aya, Allah ya aiko shi, ya ce: "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa", ma'ana ar-rijalu musallatuna fi umurin nisa'i wa ta'dibihim. Mazaje su ne waɗanda aka ɗora su akan mataye, shugabanni, su ne masu kula da al'amarinsu, tarbiyya su kai har ma da ladabtar da su. Ba dan komai ba shine bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu, dan falalar da Allah ya musu da kuma ciyarwa da suke yi musu. Malam ya ce wa lidhalika, saboda haka ne, annar rajul lahu al-fadlu ala imra'atihi, shi yasa namiji ya zamto yana da falala akan matarsa fi infaqihi alaiha, saboda ciyar da ita da yake yi, wa daf'ul haqqa ilaiha, da kuma kiyaye haƙƙinta, wanda da ɗoro masa haƙƙinta zuwa a kansa. Wa yuqalu, wata fadar kuma aka ce, innar rijal, lalle mazaje, lahum fadilatun fi ziyadati al-aqli, mazaje suna da falala wajen ƙarin hankali sama da mata. Kaji ƙarin hankali, hankalin namiji ya sha bamban da na mace, Allah ya ƙara wa namiji. Wa tadbir, kai hadda juya al'amura, gudanarwa. Faja'ala lahum haqqul qiyam alaihinna, shi yasa Allah madaukakin sarki ya sanya haƙƙi na jagoranci akan su, akan mazaje su jagoranci mataye. Bima lahum min ziyadati al-aqli laysa dhalika lin-nisa'i, saboda abun da suke da shi na ƙarin hankali, abin da shi baya tare da matan. Shi yasa ko shaida ce za a je gaban kotu a yi shaida, to Allah madaukakin sarki sai idan kuka samu namiji guda ɗaya, farajulun, ya Allah ya ce wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i, saboda me? An tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. In ɗaya ta manta, sai ɗaya ta tunatar da ita. Yasa a zamanin Imamu Shafi'i an kira wata mata shaida ita kadai, kawai sai wata ta biyo ta. Imamu Shafi'i wannan ta shigo sai ce, "Ke koma." Ta ce, "A'a, ba zan koma ba. Yaya Allah zai ce na shigo kuma kai ka zo ka ce min ni ba zan shigo ba? Ai dole ni ma ina ciki." Imamu Shafi'i ya ce, "To ke a ina Allah ya ce ki shigo?" Ya ce, "A ai Allah ya ce an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra." He Imamu Shafi'i ya tuna ƙwarai da gaske an yi haka, akwai wannan aya. Ya ce, "A ƙwarai ko, bismillah, shigo, kin fi mu gaskiya." Ta shigo. So saboda haka bisa wannan ne Allah madaukakin sarki ya ce mazajen su ne za su yi jagoranci. To tun daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasa wancan kisasin na wancan mijin da ya daki matar tasa.
To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ladabi yadda ake dukan mace in zaka dake ta, in ta malabi an kai makura, ka yi nasiha ta ƙi ji, ka ƙaurace mata ta ƙi daina laifin, to dukan da ake yi shine darban ghaira mubarrahin, duka wanda yake ba mai cutarwa ba. Dukan da zaka dake ta za ta ji zafin dukan, amma in aka yi minti 2 aka ce nuna gun da aka dake ki, ta ma manta yadda aka rage ta dan saboda har ya huce. Amma ka zage kwanji ka tafki mace, an fi wata guda ana zuwa gurin alkali, amma kullum aka je ta nuna gun da ka ji mata ciwo, a wannan ka wuce gona da iri, duka ne kai wanda yake ba na musulunci ba. Ka yi dukan wawaye, dukan mahaukata, ma'ana ka aikata juhala a wani lokacin, ka yi jahilci. Wa bima anfaqu min amwalihim, ma'ana wa bima fuddilu ala nisa bima anfaqu min amwalihim alaihinna min al-mahri wan nafaqa. Allah ya farlanta maza akan mataye saboda abin da za su bayar na ciyarwa da kuma abin da suka bayar na sadaki. Allah subhanahu wataala ce fasalihatu qanitat, yani al-muslihat min an-nisa'i fid din, qanitatun muti'atin lillahi ta'ala wa li azwajihinna. Kajin matan da suke mutanen kirki a nan duniyar, wadda Allah ya ce su ne mutanen kirki a cikin addini, su ne masu yi wa Allah da'a da kuma mazajensu. As-salihat a wata faɗar aka ce muhsinat kenan, masu kyautatawa ila azwajihinna, masu kyautatawa mazajen su ne mutanen kirki. Qanitat kuma shine masu yi wa Allah madaukakin sarki da'a da kuma biyayya. A wata faɗar aka ce as-salihatu shine al-muwahhidat, mata masu tauhidi kenan, waɗanda ba sa zuwa gurin boka. Qanitat sannan kuma qa'imatun bi umuri azwajihinna, masu ɗaukar lamuran mazajensu. Hafizatul lil ghaib, ma'ana masu kiyaye abin da mazajensu ba sa so a sani, ba sa so a gani. Fi furujihinna wa fi amwali azwaj, ba sa so a ga tsaraicin su da kuma dukiyar mazajensu, za su tattala ta su alkinta ta. Bima hafizallah, ai yuhafizullahu iyahunna, cikin abin da Allah madaukakin sarki kadai ne ya kiyaye san abin da yake tattare da su, to su ma ana so su kiyaye haka. To Allah madaukakin sarki ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, ay ta'lamuna isyanihinna, matan da kuka tabbatar da cewa saban su ga mazajen su ya fita fili, to fa'iduhunna, abin da za ku yi musu sai ku yi musu wa'azi. Ma'ana fa'iduhunna billah, ay yuqalu laha, abin da zaka ce mata, ka ce mata ittaqillah, lalle ki ji tsoron Allah, fa inna haqqu zawji alayki wajibun, haƙƙin miji akan ki wajibi ne ki masa biyayya. Fa in lam tuqbal, Allah ya ce idan ta ƙi karɓa kuma, wahjuruhunna fil madaji'i, ne sai ku ƙaurace mata, ai yansaha wa huwa al-hijr, ka manta da ita, ka ƙyale ta, ko baka kaurace mata ba, kawai ka juya mata baya, kuna gu ɗayan ma. Shine malam ya ce la ya qaraba firashi, haka ne kusanci mahimmadarta. Yace li anna zawaj idza arada an firashiha fa in kana muhabbatan li zawji yashqu alaiha fatarji ila salat. Malam ya ce duk matar da take son mijinta, duk lokacin da ya kaurace wa himfada ta, to abin yana mugun bata mata rai sosai, yana bakanta mata. Sai malam ya ce wa in kanat mubghidatin fatadhhara as-surur fiha, in kuma yar iska ce dama ba san sa take ba, to shikenan fatadhhara as-surur fiha, hai kuma farin cikin ta ya bayyana. Kaji tunda dama ba ta san sa, ya kaurace mata, to shikenan sai kaga ta ƙara farin ciki. Sai malam ya ce to fa ya tabayyana nushuz min qabliha, to kaga kenan dama can wannan tashin hankalin da sabawar ya ƙara bayyana, tunda dama yanzu ka ƙaurace mata ta ƙara jin daɗi, to dama can ba ta son ka. To babban abin da za a yi, sai a ɗau mataki na wadribuhunna darban ghaira mubarrahin kenan, sai kuma a yi musu duka, dukan da ba zai fasa jiki ba, ba zai cutar ba.
Fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila, ma'ana in kuma suka yi muku biyayya, to fala tadlibu alaihinna ilalan, to kada kuma ku sake wato neman wata illa a tattare da su, tunda sun muku biyayya ku daina kuma bincike. Inna Allaha kana aliyan kabiran, domin Allah madaukakin sarki duk girmanka shine a'ala alaika, shine mafi girma a kanka. Fawqa kullu kabirin, rafi'an ala fawqa kullu kabirin, shine ya ɗaukaka, ya girma, ya fi duk wani mai girma girma. Saboda haka duk wannan matsayi da Allah ya baka kai miji, to sai Allah abin da isa Allah ya ce maka inna Allah kana aliyan kabira, shine maɗaukaki kuma babban sarki mafi girma. To duk abin da za ka yi kuma ba a so ka ƙetare hukuncin wanda kai ma fi ka girma. Ba dai an ce ku ne qawwamuna 'ala nisa'i ba, to shi kuma Allah shine sama da kai. To saboda haka duk abin da za ka yi, kada ka ƙoƙarin ƙetarewa hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Eh, wannan shine dalilin da yasa Allah ya ce inna Allaha kana aliyan kabira. Ba dai kana da girma ba, an ce kai ne babba, to duk girman ka kuma kada ka ƙetare abin da zai saba hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. A gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuma kuka ji tsoron ma'ana yawan tashin hankalin da yake tsakankaninsu, an yi wannan, an yi wannan, abin bai yiwu ba, an yi sulhun, an yi sulhun, ya ɗau matakin wa'azi, ya ɗau matakin ƙauracewa, duk hakan ba a samu mafita ba, ɗan rage ta daga ciki. To shi ne Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, in dai har kuka fahimci saɓana tsakankaninsu, in dai kun fahimci saɓani ya yi yawa a tsakankaninsu, ma'ana khilafan bainahuma, in alimtum khilafan bainahuma yani wa in khiftum shiqaqa bainahuma kenan. Matuƙar kuka fuskanci saɓani ya yi yawa tsakankanin mazaje da matayensu, to babban abin da za ku yi ne fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, sai kuma ku aika adalai daga cikin ahalinsa da kuma ahalinta, rijalan adalan min ahli zawji lahu aqalun wa tamyizin yazhabu ila ar-rajul wa yakhlu bihi. Sai ku aika wakilin ku na ɓangaren matar, sai ya keɓance da shi mijin, me ke faruwa, me ke faruwa, sai ya masa bayani. To sai su ma ɓangaren mijin ya aika wajen ita matar, ita ma su tambaye ta. A ƙa'ida za a yi hukunci tsakanin mace da miji, ba kasafai aka cika so a haɗa su a buɗe ba, in dai gyaran ake so. In ka haɗa su a ɗaya ka ce wai ta tsara, shi ma ya tsara, to in Allah ya da dai ku sake ruguzawa, faɗa ne zai sake barkewa.
Sai dai waliyansa su je same ta, waliyanta su same shi. To idan suka tattauna suka ji ta bakin kowa, ya so kuma su haɗu. Allah ya ce to in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, in dai sun so sulhun, sun so a gyara din, to yuwaffiqillahu bainahuma, Allah madaukakin sarki zai wato data, zai kawo dace a tsakankanin su, in dai gyara ake so. Amma ba gyara ake so ba, barna ake so, kowa akwai interest ɗinsa da san ransa a ciki, to shikenan akwai matsala. Inna Allah kana aliman khabira. Domin Allah subhanahu wataala dalilin da yasa ya ce ai haka, ai shi masani ne kuma mai ba ku labari ne dangane da dukkan abin da kuke aikatawa. To ka dalilin da yasa aka ce an samu matsalar a haɗa waliyan guda biyu, so su ta bakinsa, su ma su ta bakinta. To ba kuma haɗa su za a yi musu faɗa gaba ɗaya ba. In suka zo suka tattauna kuma sai a san to ga matsala inda take. Daga nan kuma sai su su haɗin gaba ɗaya su kira shi a ja masa kunne, ita ma sai a kira ta a ja mata kunne. Don Allah da in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, in dai an so a gyara din, to za ga Allah ya kawo dace, an samu daidaito. To daga nan bayan duk an yi wannan, Allah madaukakin sarki ya kawo maganganu na harkar aure da waye da waye da gado, sai Allah ya ce wa'budullah. To kar ku manta da bautar Allah subhanahu wata'ala, kuma ku bauta wa Allah, kuma wa'budu wala tushriku bihi shay'a, kada ku hada shi da kowa. Ku yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya, kada ku hada shi da kowa. Wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma ku kyautata musu. Duk mutumin da baya kyautata wa iyayensa har abada ba zai taɓa yin albarka ba ko ta sisin kwabo. In dai albarka ake nema to ba za ka same ta ba. Yawwa, ka kyautata musu, ka yi abin da suke so, ka ba su duk wata buƙata da suke da ita a gunka, to ka yi ƙoƙari ka faranta musu rai. Bayan an kyautata wa iyaye, Allah ya ce wa bizil qurba, daga nan kuma sai makusantanka, ƴan uwanka waɗanda kuke li'abbai. Ka san akwai makusanci wannan kud da li'abbanka ne, wannan a shaƙiƙinka ne, uwa ɗaya uba ɗaya kuke. Akwai kuma li'abi wanda kuke uba ɗaya, akwai li'ummi wanda shi kuma uwa ce ta haɗa ku. To su ma duka kyautata musu. Kaga kenan in ka samu bayan ka fidda haƙƙin Allah, to iyayenka ana su ne a gaba, daga nan kuma sai yan uwanka, daga nan kuma wa bizil wal yatama, sai marayu, marayun Allah ke, wal masakin, da kuma miskinai waɗanda ba su da shi, wal jar, da kuma maƙocinka wanda yake zil qurba, mafi kusanci da kai. Maƙocinka ne kuma musulmi ne, sannan kuma watakila ya haɗa dangantaka da kai, to lalle akwai kusanci, zai karabatin kenan. Wal jarul junub, da kuma makusancin makwabcinka wanda yake na nesa ne. Wasahibi bil janbi, da kuma abokin tafiyarka, abokin mota ce ta haɗa ku, hanya ta haɗa ku, karatu ne ya haɗa ku, kai wa bin sabili, har ma matafiyi shi ma ana so ka kyautata masa. Wa ma malakat aymanukum, Allah subhanahu wa ta'ala ce kai har ma bayanku. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, domin Allah subhanahu wa ta'ala baya son wanda yake mai ƙetare iyaka ne shi kuma mai alfahari. Duk wanda yake mai ƙetare iyaka ne sannan kuma ga alfahari, to Allah madaukakin sarki baya ƙaunarsa. Sai Allah madaukakin sarki ya ba da siffarsu. Su wace ce siffar tasu?
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون
Madaukakin sarki sai ya kawo mana siffar masu ƙetare iyaka ɗin ga da kuma alfahari. Shine ce allazina yabkhaluna, marowata. Duk marowaci mai ƙetare iyaka ne. Wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, sannan kuma su hi bai bayar ba, amma wanda zai bayar din ma hana bayarwa yake. Kaga wannan ƙarshen matsiyaci kenan a duniya. Kai baka bayar ba kuma ka hana mai bayarwa bayarwa. Wa yaktumuna ma atahum Allah min fadli, sannan kuma duk abin da Allah ya ba su na falala ba a gani ya tattare da su. To mutumin ba mutumin da yake cikakken mutumin banza shine Allah ya wadata shi amma ba za a gani a ƙasa ba. Ba wanda ya san babinka, ba wanda ya san akwai ɗinka cikin ƴan uwanka da danginka da matanka da kowa ma waye ma. Kamata ya ce mutum in kana da hi a san kana da hi, in baka da hi ma a san baka da shi. To shi ne kake daidai. Amma in dai aka ce kana da shi amma kullum kuka kake wa kai baka da shi, mutumin banza ne kai kawai. Allah madaukakin sarki ya ma arziki, ya ma falala, amma kake cewa baka da shi wai dan kar a zo a roƙe ka. To Allah madaukakin sarki ya ce wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Wannan hali ne na kafirai. Su kuma kafirai Allah ya tanadar musu da azaba mawalaƙanciya, ta walaƙanci. Saboda haka ya kamata masu irin wannan halayen akwai su a cikin jama'a su daina. In Allah ya wadata ka to a gani a ƙasa, ka taimaki al'umma da duk abin da ka san suna buƙatar taimako. Yanzu misali kamar wannan matsalar da muke ciki ta rashin famfunan nan da suka lalace, sai gurare ba su fi ba, duk faɗin garin nan ma a ce abu biyu za a ɗiba ruwa, ai matsala ta kai matsala. Amma akwai fa mawadatan masu hannu da shunin, abin da bai fi 50,000 ba gaba ɗaya wallahi zai yi wahala a ce sun wuce 50,000 duk ɗinsu. Amma an rasa wanda zai zo ya ce a duba ma a gani, in abin ya fi ƙarfin sai ce kai jama'a a taimaka, abin ya fi ƙarfi na, duk an rasa. An bar mutane suna cikin wahala, wai dole he gwamnati za ta ita ku gwamnati in ba kwa motsawa ba ruwanta da ku, gara kuke taɓukawa. Akwai fa garin da na sani fa duk ruwan garin mutum ɗaya yana ɗaukar nauyin zuba man garin, man ruwan garin gaba ɗaya, kuma babban gari ne. Duk wata sai ya kawo man da za a sha ruwan dan ya wadaci mutane. Ita gwamnati tana ba da nata 12 a kashe shi, kuma ce to daga 12 a kunna zuwa ƙarfe 6. To amma mu ma muna da irin su, amma mutum ya ɓoye kansa wai ma ba shi da shi. Yadda kuke kuka ba mu da shi, wai ma kukan yake, shi ma ba shi da shi. To wannan hali ne na kafir. Sannan Allah ya ce na daga cikin siffofi na mutane marasa mutanen masu ƙetare iyaka da alfahari, ma'ana mutanen banza kenan. Ina Allah ya ce wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, su ne waɗanda su kaga sun ciyar da dukiyarsu sai dai in dan mutane su gani ne, ba sa yin abu dan Allah sai an musu cece kuce. Idan dai suka san in ba su baka ba kowa zai ji, to wallahi za su baka. Riya'an nasu kenan. Wala yu'minuna billah, ba sa yin imani da Allah, wala bil yawmil akhir, sannan ba sa imani da ranar lahira, domin su ba dan Allah suke ba, ba dan lahira suke ba. To wannan ya sun zamto abokan shaidan kenan. Ina Allah ya ce wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina, duk wanda ko ya kasance shaidan yi ne makusancin sa, kai yayi mummunan aboki. Duk abokin shaidan to ya zama kana da mummunan aboki. Ai a komai ana samun kai sa'ar aboki, akwai kuma lokacin da za a ce kai wani bai sa'ar aboki ba. To shine duk lokacin da aka ce mutum ya yi abokantaka da shaidan, a to wannan abokantaka ba ta yi riba ba, shi bai yi sa'ar aboki ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma za alaihim, menene zai dame su, menene zai tauye su, law amanu billahi wal yawmil akhir, inda za su imani da Allah da ranar lahira, wa anfaqu mimma razaqahum Allah, kuma su ciyar cikin abin da Allah ya azurta su, menene zai taba dukiyar tasu? Babu abin da zai taba su. Wa kana Allahu bihim alima. To Allah ya kasance masani ne dangane da su ɗin da abin da duk suke aikatawa. To kai kaji Alhaji gangamo mai gangamewa, ba ka so ma a san kana da shi. Eh dai kai ta tara. Wani wata tarawa ke wai dan ƴaƴansa su taso su gaje shi. Ina da ka tara musu su gada, gwara ka nema musu mafita tun kana raye, ka nema musu ilimi na addinin da in ka mutu za su iya ma addu'a, ka nema musu sana'ar da ko da ka mutu za su riƙe kansu. Amma an ka tara musu yadda ba su san wahalar tarawa nan ba, wallahi kana mutuwa tarwatsa baje za su yi gaba ɗaya. Saboda haka gwara ma ka ba su kyakkyawar tarbiyya. Ba tarin dukiya ne yake tseratar da yaya ba, a'a, tarbiyya ce take tseratar da su. Saboda haka Allah yana tambaya, wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir, wai me zai same ku ne idan kun yi imani da Allah da ranar lahira, wa anfaqu mimma razaqahum Allah, kuma sun ciyar cikin abin da Allah madaukakin sarki ya azurta su. To in ma ba su yi ba, ko sun yi ko ba su yi ba, Allah da ya ce wa kana Allahu bihim alima, Allah yana sane da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya yafe mana kurakuran mu, ya haɗa mu cikin lada baki ɗaya, ya yi mana irin waɗannan matsaloli da muke fama da su. Allah ka azurta masu son taimakawa addini da taimakawa al'umma. Duk wanda kuma baya son taimakawa addini, muna addu'ar Allah ya hidiye su in mai shiriwa ne, in kuma ba mai shiriwa ba ne ba, to shi ma Allah ya ƙara masa irin role ɗin da talakawan suke ciki, shi ma ya ji acting ɗin da suke, ya ji irin kiɗan da suke karɓa. Eh, tunda dai wani gani yake kawai idan baka da shi kawai laifinka ne. Akwai wanda fa yake ganin in ka zo ka ce da Allah ya taimaka min ban da shi, wai kawai laifinka ne, dan me ma sa baka zama mai arziki ba? Bai san Allah ne yake kasawa yake ba kowa ba, shi Allah ya yaga ya bashi. To Allah ya samu dace. Nan za mu dakata. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.